Da farko za mu so mu ji suna da kuma matsayi ko da ƙungiya.
Sunana Ambassador Balaraba Abdullahi, kuma ni ce Northwest Vice President ta wannan ƙungiya ta mata manoma, wato Nigerian Women in Agribusiness Cooperative Society Limited.
Ga wannan abu da za ku yi, menene makasudin bayar da wannan ko kuma sayar da wannan taki cikin farashin da aka rage shi, kuma shirin haɗin gwiwa ne da gwamnatin tarayya ko kuma ya tsarin yake?
To, alhamdulillah, wannan taki da kuke gani a yau mun zo don mu kaddamar da shi. Shiri ne wanda ya haɗa da gwamnatin tarayya da kuma Central Bank of Nigeria suka kawo wa mata da matasa da masu buƙata ta musamman don a sauƙaƙe musu ko a rage musu raɗaɗin kuɗaɗen kayan
noma.
Kayan noma, ko kuma in ce taki, tun da taki muka kawo.
Wane mutane ne, kamar sai mambobin cikin ƙungiya ko kuma matasa ne masu da kuma masu buƙata ta musamman kawai za su iya samun wannan shi taki?
Yeah, basically mata, kamar yadda na faɗa, da matasa da kuma masu buƙata ta musamman. A cikin A cikin wannan ƙungiyar tamu ta mata manoma muna da masu buƙata ta musamman, kuma su ma suna ɗaya daga cikin wanda za su ci gajiyar ita wannan taki da aka kawo na wanda aka subsidizing.
Wanda suke cikin ƙungiya?
Ba ma iya kaɗai wanda suke wannan ƙungiyar ba, a'a, idan mace ce ke da kike harkar noma, noman zoɓo kike, noman shinkafa kike, noman alkama kike, ko ma wani irin noma kike, in dai mace ce ke kuma kina harkar noma, to za ki ci gajiyar wannan taki da aka kawo.
To kuma Hajiya, kun ce akwai matasa, to ya matasan maza za su iya shigowa su ma su samu wannan?
Matasa maza za su iya cin gajiyar.
Na'am.
Shi takin a nawa farashinsa aka sauƙaƙa za a ringa sayarwa?
Takin kashi biyu ne. Akwai NPK 15-15 wanda farashin shi 34,700, sai kuma NPK 20-10-10 wanda kuɗin shi ya kama 34,000 da naira ɗaya.
Idan a farashi ne na kasuwa, akalla an samu ragi na kaso nawa kenan?
So ba ni da actual figure yadda ake saidawa a kasuwa, amma dai na san an taimaka, gwamnati gaskiya ta taimaka.
Sannan wannan shiri iya jihar Kano ne ko kuma a'a da sauran jihohi?
Akwai jihohi guda huɗu wanda za a yi piloting. Yau za mu fara da Kano, gobe za mu wuce Bauchi, jibi za mu wuce Taraba, gata insha Allah za mu dawo Plateau, nan ma mu kaddamar da wannan shiri.
Shikenan.